علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 3 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 2 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 72 a cikin tafsirin wannan sura, inda ba mu gushe ba akan tafsirin ayar ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Idan muka goge wata aya ko muka mantar da karatunta, za mu zo da mafi alkhairi daga ita, aw mithliha, ko kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe baka sani ba Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Alam ta'lam, ashe baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, Allah ke da mulkin sammai da ƙasa, wa malakum min dunihi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani wanda ba shi ba. Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani ba Allah ba wanda yake majibincin al'amarinku ko mai taimako. A tafsirin da ya gabata mun yi magana akan abin da ake nufi da naskhu, wato share hukuncin wata aya ko share wani hukunci domin a kawo wani hukunci a madadinsa, wanda Allah ta'ala yana yin wannan ne saboda cikakkiyar hikimar da ya siffanta da ita. Ubangiji yana ajiye komai a bigiransa, a mahallinsa, a inda ya dace, ga wanda ya dace, a san da ya dace, kuma san da ya ga dama zai ɗauke wannan hukunci ya kawo wani madadinsa, kuma wanda zai kawo a madadin nasa zai zama alkhairi ko mafi alkhairi daga wanda ya ɗauke, ko ya zama kwatankwacin wanda aka ɗauke. A taƙaice dai Allah ta'ala ya ce shi mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka ba wani abu ba ne da yake sabo Ubangiji ta'ala ya canza wata shari'a da wata shari'a, kamar yadda aiko da annabawa da manzanni ya nuna haka. Dukkan wani manzo idan ya zo, Allah ta'ala yakan bashi wata shari'a ko wata doka wacce ta saɓawa shari'ar ko dokar manzan da ya gabace shi. Tun daga lokacin da Allah ya fara aiko da manzanni, wato kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haka Allah ta'ala ya riƙa yin wannan. Kuma Yahudu da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama inkari akan cewa yaya za a yi ce Shi manzo ne daga Allah, alhalin ya zo da wani abin da ya saba wa abin da manzansu Annabi Musa ya zo da shi. Saka su ba su yadda da zamantowarsa manzo ba, saboda ya zo da wata shari'ar da ta saba wa ta Annabi Musa alaihi salam, tare da cewa sun san shi kansa Annabi Musa alaihi salam ya zo da wasu hukunce-hukuncen da suka saba wa manzannin da suka gabace shi. A zamaninsa ya iske wasu hukunce-hukuncen kuma da aka canza su. Yaya ba su yi masa inkari akan wannan ba? Annabi Isa alaihi salam da ya zo, shi ma ya zo da hukunce-hukuncen da ya saba wasu hukunce-hukuncen da suka saba wa Annabi Musa alaihi salam. Wannan sai ya nuna kenan Annabi Isa ba manzo ba ne daga Allah. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatamul anbiya, shine cikamakin annabawa, shine imamul mursalin. Shi ma shari'arsa ta ƙunshi irin wannan canje-canje, ana canzawa mutane gwargwadon irin canjin yanayinsu da canjin halinsu. Kuma shari'arsa ita ce shari'ar da ta zo ta ƙarshe, wacce a bayanta babu wata shari'ar da za a kuma samu. Don haka dole ne a yi mata tsari da zubi da ya sha bamban da kowace irin shari'a da aka taɓa yi a doron ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala ya riƙa bin mutane a hankali, a saukar musu da wannan hukunci, gobe a saukar da wani wanda yake madadin wancan na farko, har lokacin da shari'ar ta cika, ya zamana kuma babu sauran wani abin da za a cire ko a ƙara a cikinta. Ubangiji ta'ala ya yi shelar cewa shari'ar ta cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Saboda haka musulunci ya kasance shine addinin da yafi kowane addini yaƙi da bid'a, domin bid'a abin da take nunawa har kullun, kirkiro bid'a a cikin addini abin da yake nunawa addinin bai cika ba, ko shi wanda ya zo da addinin bai gama zuwa da dukkan buƙatar mutane ta addini ba, wanda har zai sa wasu ko wani ya ga cewa ya kamata ya kirkiro wani abin da zai toshe wata kafa. To musulunci ya fi gaban a yi masa haka, saboda Allah ta'ala ya ce ya cika shi. Don haka duk abin da zai zo bayan an cika, to sai dai ya tsaya daga waje, amma ba zai shiga ciki ba. Kamar yadda kasancewa a musulunci ba ka da hurumin ka ɗauke wani abu daga cikin musulunci ka fitar da shi wajen musulunci ka ce baya ciki, to haka nan ba ka da hurumin ka ɗauko wani abu daga waje ka shigo da shi cikin musulunci. Shigo da wani abu cikin musulunci daidai yake da fitar da na ciki. Yadda baka yadda a fice ga wani abu yau musulunci ne amma an cire shi ba, to haka ya kamata ka yadda cewa kuma babu wani abin da babu shi yanzu za a dawo da shi a kawo shi a cikin musulunci. To wannan tabbatar an-nasakh, an-nasikh wal mansukh, ko aqidar an-nasakh a cikin shari'a lokacin da take sauka, alama ce da take nuna cewa wannan addini zai zama shine addini na ƙarshe. Shi yasa aka riƙa samun wannan har lokacin da ya cika, to kuma shikenan an gama kawo nas, an gama soke wani hukunci ko a ƙara wani hukunci. To kamar yadda muka faɗa, akwai wasu waɗanda sun danganci zuwa ga musulunci, sun danganci ma zuwa ga ilimi, sun danganci zuwa ga malinta, kai sun ma danganci zuwa ga tafsirin Alƙur'ani mai girma, amma suna inkarin cewa akwai naskhi a cikin Alƙur'ani, wato babu inda Allah ta'ala ya shafe hukuncin wata aya a cikin Alƙur'ani. Wannan ayar da suka zo suka yi mata mummunan tawili domin ta dace da ƙudurinsu, ta dace da aƙidarsu, wanda muka ce wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Mutum ko da kuwa yana da alaƙa da ilimi, matuƙar dai zai yi abin da ya saba wa fahimtar mutane magabata na farko, to wannan abin nashi abin yasarwa ne, ba abin ayi la'akari da shi ba ne. Don haka za mu ɗan ambaci kaɗan daga cikin irin shubuhohin da masu irin wannan aƙida suka riƙe, don a san cewa a abin da suka riƙe ɗin bai zama hujja ba, kuma shi kaɗai ba zai iya kore abin da Allah ta'ala ya riga ya tabbatar da shi Alƙur'ani ba. Hujjarsu ta farko suka ce idan an yarda akwai wani abu mansukhi, wato shafaffe a cikin Alƙur'ani, kenan an ɓata wani abu na Alƙur'ani. Shi kuma Alƙur'ani gashi Allah ta'ala ya sifanta shi da cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, cewa barna ko ƙarya ba za ta zo masa ta gabansa ko ta bayansa ba, saukakke ne daga mai cikakken hikima kuma wanda yake shayabo. Suka ce to abin nan nasussukan Alƙur'ani da hukunce-hukuncensu la tubtalu abadan, ba a ɓata su har abada. Don haka babu wani abu nassi a cikin Alƙur'ani wanda ya kamata a ce wannan ya gama aiki ko an shafe aiki da shi. Wannan ita ce mafi ƙarfin kuma mafi daɗewar hujjar da masu wannan aƙida suke riƙe da ita. Wannan ayar la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. To amma idan ka duba zaka ga cewa wannan Hujja ce amma da fahimta kawai, ba da nassi ba. Nassin ba zai zama hujja ba, fahimta ce suka yi amfani da ita wajen yin hujjar. Kuma a dalilan da muka gabatar a baya da abubuwan da suka yi ta faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun isa su rushe wannan hujjar tasu, domin abin ai ya faru, an ga hukunce-hukunce daban-daban da aka riƙa zuwa da su ana canzawa. A Alƙur'ani akwai hukunce-hukuncen da suna nan ba su yanzu ake tabbatarwa ba, kuma kowa ya san akwai su. Mun faɗi wasu daga cikinsu a abin da ya gabata. So kaga ashe ba za a kawo wannan aya a matsayin dalili ba. Kuma ita ayar abin da ta kore samuwar ƙarya a cikin Alƙur'ani. Ai ba ta kore maganar a samu hukunci ba daga Allah kuma Allah ya canza hukuncin da kansa. Ba wannan ayar ta yi magana ba. Albatil ƙarya, albatil diddul haq, kishiyar gaskiya shine ake cewa albatil, shine abin da ayar ta kore. Saboda haka ayar ba ta kore nasikh wal mansukh ba. An-nasikh wal mansukh ba sa kasancewa sai daga bakin share ash-share, wato abin da aka samu daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda dukkaninsu da an-nasikh wal mansukh dukkaninsu wahayi ne daga Allah. La yusafu bi kaunihi batilan, ba za ka sifanta shi da cewa ƙarya ba ne. Al-batil shine abin da wani mahaluki zai zo da shi ba Allah ba, wanda wani ne zai kirkiro shi ya kawo shi, to a nan ne ake samun al-batil. Amma abin da ya zo daga Rabbul Alamina ai babu maganar ka sifanta shi da batil. Saboda haka kaga a wannan hujja da suka riƙe ba za ta zama hujja ba, domin waɗanda suka tabbatar da annaskh suna tabbatar da shi ne ta cewa Alƙur'ani shi yake sauka ya canza hukuncin wata aya, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama shi ma wanda ake yi ma wahayi ne, saboda haka shi ma abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah, shi ne zai zo da wani hukunci wanda zai dakatar da wani hukunci da yake cikin Alƙur'ani. Saboda haka kaga ɗauko wannan ayar a sa ta a cikin wannan guri, a sa ta a wannan mahalli, ko a yi wannan da'awa ta ƙarƙashinta, ta'addanci ne akan Alƙur'ani shi kansa, ta'addanci ne ga ayoyin Alƙur'ani da ma'anoninsa, kuma saukar da ayoyin Allah ne ba a mahallinsu ba. Aiki ne irin na Yahudawa wanda bai kamata a samu musulmi ya yi amfani da wannan ba. Saboda haka la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid, daidai take da fadar Allah ta'ala wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lam bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Saboda wannan ayar daidai take da waccan, cewa abin da Allah yake canzawa shine yake ganin yana shi yake ganin daman ya canza shi, kuma Ruhul Qudus shi ya saukar da shi daga Allah bil haqqi, da gaskiya. Saboda haka kaga babu wani batil a ciki. Wanda ita ce shubhar su, kuma ita ce aqwa shubha, kuma aqdamu shubha, ita ce shubhar da tafi dadewa, kuma ita ce tafi ƙarfi a cikin shubuhohin su. Shubha ta biyu da suke riƙewa, hujja ta biyu da suke riƙewa, ko in ce shubha a matsayin hujja, faɗar Allah ta'ala da ya ce wala in shi'na lanadhhabanna billazi awhayna ilayka thumma la tajidu laka bihi alaina wakila illa rahmatan min rabbika inna fadlahu kana alayka kabira. Suka ce wannan ayar ita ma tana nuna cewa babu wani abu annasikh wal mansukh. Abinda ayar take cewa wala in shi'na, kuma lalle tabbaci haƙiƙa da mun ga dama, lanadhhabanna billazi awhayna ilayka, da mun tafiyar da abin da muka yi maka wahayi ɗin nan, da sai mu tafiyar da alqur'anin. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu bihi dangane da wannan alqur'anin ba wanda zai zama maka wakili, wanda zai wakilce ka ya riƙa karɓo maka shi bayan mun riga mun ƙwace. Sannan ya ce illa rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce daga Ubangijinka, muka tabbatar maka da annabcinka kuma ba za mu tafiyar maka da shi ba. Inna fadlahu kana alayka kabira, lalle falalar Allah akan ka mai girma ce. To wata da'ifa daga cikin masu kore naskh sun yi hujja da wannan ayar, cewa wannan ayar tana nuna cewa Allah ta'ala bai mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu daga cikin abin da ya masa wahayi ba. Duk abin da Allah ya masa wahayi bai mantar da shi komai daga ciki ba. Suka ce domin da hakan ya faru to da an tafiyar kenan da wani ɓangare na abin da aka yi masa wahayi. Allah kuma ya nuna ba zai tafiyar da wani ɓangare na abin da ya masa wahayi ba. To kaga wannan hujjar ta fi waccan rauni, har gara ma ta farko akan wannan.
Saboda me? Saboda wannan hujjar faɗar Allah ta'ala sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, ita kaɗai ta isa ta rusa waccan hujjar tasu. Allah ce da sannu za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba sai abin da Allah ta'ala ya ga dama. Ashe kaga Allah ta'ala zai iya ganin damar ya mantar da shi wani abu. Saboda haka ku kuma dan me za ku ce ba za a yi ba? Gashi Allah ta'ala yana faɗa, kuma hadisai da ingantattu sun tabbata da wannan. A wancan karatun mun faɗi wasu daga cikin irin wannan hadisai. Baya ga wannan akwai hadisin Imam Ahmad wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi, amma a cikin littafinsa Juz'ul Qira'ati Khalf al-Imam ya ruwaito hadisi daga Abdurrahman ibn Abza, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi sallar asuba sai ya bar wata aya bai karanta ta ba. Da aka gama sallah sai ya ce afil qaumi Ubay ibn Ka'ab, a cikin mutanen da ke gurin nan akwai Ubay ibn Ka'ab. Ubay ya ce ya Rasulullahi nusikhat ayatu kaza wa kaza aw nusitaha, an shafe aya kaza da kaza ne ko an mantar da kai ita? Annabi ya ce nusituha, an mantar da ni. Ashe kaga ana mantar da shi. To kaga wannan yana tabbatar maka da cewa Allah ta'ala in ya ga dama yana iya mantar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani abu wanda ya saukar masa a zamanin da ake saukar da Alkur'ani, bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isar da saƙon da ake so ya isar, Allah ta'ala na iya mantar da shi wani abu. Ma'anar ayar da suka kawo wacce suke ƙoƙarin su yi hujja da ita wajen kore abin da Allah ya tabbatar, Ibn Jarir at-Tabari Shaykhul Mufassirin yana cewa innahu jalla thana'uhu lam yukhbir annahu la yuzhibu bi shay'in minhu. La bai ba da labari a cikin ayar cewa ba zai tafiyar da wani ɓangare daga ciki ba. Wa inna ma akhbara annahu law sha'a la dhahaba bi jami'ihi. Abinda Allah yake cewa da ya ga dama da ya tafiyar da dukkaninsa. Falam yadhhab bihi walhamdulillah. Allah bai tafiyar da Alqur'ani duka ba. Bal inna ma dhahaba bima la hajata bihim ilayhi minhu. Allah ya tafiyar da abin da ba su da buƙatar sani a cikinsa. Abinda bukatarsa ta ƙare ta wuce sai Allah ya tafiyar da shi, amma sauran ya bar shi, ko ya bar hukuncin ko ya bar tilawar, ko ya bar hukuncin da tilawar duka, ko ya bar tilawar ya janye hukuncin nan a ci gaba da karanta a samu lada. Abinda kuma yake ganin babu bukatarsa ya janye kayansa. Wa zalika annama nasakha minhu fala hajata bil ibadi ilai. Duk abin da Allah ya shafe shi to bayan sa ba su da bukatuwa zuwa gare shi. Yace wa qad qala Allah ta'ala dhikruhu, kuma Allah ta'ala yana cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Yace Allah yana faɗa ya cewa za mu karantar da kai ba za ka manta ba sai abin da Allah ya ga dama. Yace fa akhbara annahu yunsi nabiyahu minhu ma sha'a. Allah ta'ala ya ba da labarin cewa yana mantar da annabinsa daga Alqur'ani abin da ya ga dama. Fallazi dhahaba minhu allazi istasnahu Allah. Abin da ya tafi din shine abin da Allah ya togace a wannan ayar. To kaga ashe ba hujja bace a riƙe wannan aya a ce babu annasikh babu almansukh alqur'ani. Shubharsu ta uku wacce suke riƙe ta a matsayin hujja, fadar Allah ta'ala da ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wannan alqur'ani kuma lalle mu ne masu tsare shi. Suka ce Allah ta'ala bai saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani alqur'ani ba sai wannan da muke gani a yanzu a cikin waɗannan takardu da ke gabanmu, wanda ya fara da Fatiha ya ƙare da Nasi, shi kadai Allah ta'ala ya saukar. Don haka sai suka yi inkarin mansukhut tilawa, cewa babu wani alqur'ani da aka taɓa saukarwa kuma aka shafe karatunsa. Da haka duk wanda aka gani yanzu shi kadai ne Allah ya saukar. To wannan maganar za ta iya zama hujja da a ce shi wanda zai ce maka akwai mansukh, akwai nasikh ko mansukh, zai ce maka mutum ne ya shafe. Da zai ce maka mutum ne yayi hakan ba Allah ba, to sai ka ce to ya Allah ce zai tsare kuma wani yayi. Amma in shi yayi kayansa, ya kuma zaka zo ka kawo maganarsa ka ce zaka yi masa hujja da ita a kansa? Shi ya ce mu muka saukar za mu tsare, za ka shi tsare kayansa.
Yanzu in ka sa kuɗinka ka tsare kayanka, kuma ka zo ka ɗauki kayanka gobe, sai a zo ana cewa ya aka yi ka ɗau kuɗinka? Naka ne dama. Kai ka aje kayanka, kai ɗau kayanka, ba wanda zai iya sai maka magana. To ya Allah ta'ala shi da kansa dan ya ce zai tsara alƙur'aninsa, a ce to bai isa kuma ya shafe wani hukunci ba? Ya za a faɗa masa haka? To saboda haka kaga wannan ba hujja bace. Da a ce wani ne zai yi, to sai ya zama hujja. To Allah ta'ala kamar yadda yake cewa idza tutla alaihim aw idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana a'ti biqur'anin ghayri hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Kace bazan iya canza shi ba da karan kaina, da ƙashin kaina, ni in yi gaban kaina, wannan ba zan iya ba. Me yake nunawa? Allah da ya saukar shi zai iya canza kayansa. In attabi'u illa ma yuha ilai. Shubha ta huɗu, sun ce babu mansukhut tilawa, duk alqur'anin da ka gani shikenan, ba a taba saukar da wata aya aka shafe tilawarta ba. Suka ce duk abin da ake da'awar cewa mansukhut tilawa ne ya zo ne ta hanyar ahad, wato ɗaiɗaiku ne suka ruwaito shi, ba a same shi ta hanyar mutawatiri ba. To masu irin wannan magana galibi daman can ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ilimin hadisi, saboda haka daga nesa suke hango hadisin, amma ba su shiga cikinsa ba, ba su san shi ba. Don haka wani abin in suka faɗa ba za a yi mamaki ba. Da a ce waɗanda suke cikinsa ne tsundum, to da su ne idan suka faɗi irin wannan magana to sai ka yi mamaki. To alhamdulillahi babu wani wanda yake cikin harkar ilimin hadisi da ya san mecece ruwaya, ta yaya ake gane mutawatiri da ahad, da ya taɓa faɗar wannan magana. Saboda haka wannan ruwayoyin da suka zo akan wannan ruwayoyi ne masu yawa, ba ruwaya ce guda ɗaya ba, ruwaya ce mustafida wanda suka zo da asani sahiha masu inganci, wanda a wajen wasu malamai ma har za su iya kai su matsayin tawatur ma'anawi. Idan ahad ɗinsu ba za ka kira kowanne mutawatiri ba, amma yawansu zai sa ka kai su a matsayin mutawatir ma'anawi, wanda abu ne sananne a gurin malamai, kuma ana kiran shi mutawatir, bal ma shine ma mutawatir ɗin, domin at-tawaturul lafzi wani abu ne wanda adimul wujud ma, in an ce babu shi ma ba za ka yi musu ba. Tawatur ɗin da ake da shi shine at-tawaturul lafzi, at-tawaturul ma'nawi, tawaturul ma'nawi kawai tawaturul ahadithul mashi ala al-khuffain misali, hadisan da suka zo akan shafa akan khuffi mutawatira ne, kamar a hadisan da suka zo annahi anil bina'i al qubur mutawatira ne, saboda yawan su sun zo da sahabbai daban-daban, kuma dukkanin su suna nuna abu guda ɗaya, hani ko umarni. Saboda in suna ba da wata ma'ana guda ɗaya, ko da kuwa waqa'i din za su zama daban-daban, in ka ɗauke su a dunkule za su baka cewa wannan ma'anar da suke nunawa haka take. Saboda haka waccan magana magana ce a bar watsarwa, ba magana ce a bar dubawa ba. Da a ce sun san menene hadisi ba za su yi wannan magana ba. Kuma abin mamaki, su masu irin wannan magana idan da za ka buɗe littafansu sai ka ga cike suke da hadisai da'ifai, hadisai masu rauni, sai ka ga cike suke da hadisai munkara, hadisai masu tsananin rauni, kai sai ka samu hadisai na ƙarya da yawa a cikin littafansu suna hujja da su. To mutumin da zai hujja da hadisi mai rauni ko hadisi mai rauni ƙwarai da gaske ko hadisi na ƙarya, ya kamata ya buɗi baki kuma ya ce zai yi inkarin wani abu saboda hadisi ne ahad. So saboda haka za ka samu galibinsu ba su san wani abu hadisi ba, za su ɗauki hadisi sahihi su yi jifa da shi, su yi ƙuliƙulin kubura da shi, amma kuma za su ɗauko hadisi riɓaɓɓe su riƙe shi gangam a kasa ɓamɓare shi daga wajensu. To kaga wace irin tufka da warwara ce wannan? Ka ɗauki hadisai a cikin sahihaini ko a cikin as-sitta gaba ɗaya, ko ma har da masanid gaba ɗaya, ka jefar da shi, ka tumurmushe shi a ƙasa, kuma ka ɗauko wani rubabban hadisi kana ta jela da shi, kana ta yawo da shi, kana ta cika baki da shi. Kaga akwai kifewa, akwai kifewa a cikin lamarin. Saboda haka wannan wajibi ne ga mutumin da Allah ta'ala ya bashi ilimi ya koma ga sunnoni tabbatattu na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ya fi masa alkhairi da ya tsaya yana riƙe ra'ayoyuka na wasu mutane da wasu shubuhohi dangane da Alƙur'ani, har ma ya kai su ga yin tawili daga wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda za a kawar da su daga ma'anoninsu na hakika. Allah ta'ala ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Waɗannan su ne mafi ƙarfin hujjojinsu. Sauran abin da zaka ji dukkan su kama kama ne. Wannan su ne mafi ƙarfin hujjojin, su ne ginshiƙan da suka riƙe ainihin asasin ita fikira ɗin. To amma ka je yadda ginshiƙin yake, saboda ka gini ne akan ruwa, ba tsaya zai yi ba. Duk wata hujja kuma bayan wannan zaka samu wata hujja ce da ko kai zaka iya make ta, ba sai mun kawo ta nan ba. Allah ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe baka sani ba. Alhamza ta istifham ce. Istifham idan ya gabace nafi ana ce da shi istifham ne taqriri. Idan istifham ya zo ba'da nafi fa huwa litakrir. Ka sani ake so a tabbatar da kai akan abin da ka sani, ma'ana ka sani, kama alam nashrah laka sadrak. Saboda duk sanda tambaya ta zo tare da korewa, to a larabci siga ce ta takrir, istifham ne takriri, shine malaman da suke cewa istifham takriri. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe baka sani ba Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai, wato yana da iko akan dukkan komai. Daga cikin ikonsa yana iya canza abin da ya ga dama, ya bar abin da ya ga dama, ya ɗauki abin da ya ga dama, ya kawo abin da ya ga dama, ya hukunta hukuncin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan ya ga dama kuma ya ɗauke shi ya kawo wani hukunci. Kai bawa aikinka kawai shine ka bi. Kadir sifa ce idan ta zo da wannan siga fa'il, tana zuwa da ma'anar sifa ce. Idan kuma ana nufin fi'il ɗin, ana nufin aikin, sai ta zo da sifar fa'il, qadir, kamar yadda Allah ta'ala ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Saboda alqadir a nan yana nufin mai aiki, mai aiki da kudurarsa. Alqadir kuma wanda ya sifanta da kudura. Saboda kudura sifa ce ta qoma bil qadiri bihaythu yaf'alu al-fi'la bila ajz. Don haka yanda aka ce qadir ne ko qadir ne, to ya sifantu da wata sifa da zai iya yin aiki ba tare da gajiyawa ba, wato ba tare da kasawa ba. Duk wanda aka sifanta shi da qadir ko qadir yana iya aikinsa ba tare da gajiyawa ba. Akwai sifar alquwa, alqawi. Alqawi kuma sifa ce ta qumu bil qawi bihaythu yaf'alu al-fi'la bila da'f, ta yadda zai iya aikinsa ba da rauni ba. Saboda haka alqudra yuqabiluha al-ajz, wato kudura abin da yake fuskantar kudura shine gajiyawa, iko abin da yake fuskantar sa shine gajiyawa da kasawa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fil ardi wala fis samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Cewa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in, babu wani abin da zai gagare Allah, ba abin da Allah zai kasa aiwatarwa, fis samawati wala fil ardi, a cikin sammai ko a ƙasa. Kaga sai ya gabatar da gazawa aka kore ta, sai ya tabbatar da kansa mai ƙudura, innahu kana aliman qadira. Saboda haka tunda qadir ne to babu ajiz a tare da shi. Amma ita alquwa yuqabiluha ad-da'f. Aka ce karfa, abin da yake kishiyanta ƙarfi shine rauni, ba gajiyawa ba, ba kasawa ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah ta'ala sai shine ya halicce ku min da'fin, daga rauni, sannan sai ya sanya bayan raunin sai ya sanya mai kuwa, ƙarfi, bayan ƙarfin kuma sai ya sanya wani rauni da tsufa. A bambanci na alƙawi da alƙadir, alƙawi ana iya sifanta abu mai irada da shi da wanda ba shi da irada. Abinda ba shi da irada ma za a iya sifanta shi da alƙawi. Za ka iya cewa rajulun qawi, za ka iya cewa kuma hadidun qawi. Amma alƙadir ba a sifanta wani da shi sai mai irada, ba a cewa hadidun qadir. An gane ko? Allah ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir.
Alam ta'lam, ashe baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, Allah ke da mulkin sammai da ƙasa, wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, kuma ba ku da wani ba Allah ba wanda yake majibinci ko kuma mai taimako. Ma'ana Allah ta'ala shi kadai shine mamallakin sammai da ƙasai, shi yake da mulkin sammai, mulkul a'yan, mulkul a'yan wal awsaf, shi yake da mulkin sammai da ƙasai, mulkin tadbir. Shi ya mallaki sama da abin da yake cikinta duka da irin halittar da take da ita, shi ya mallaki ƙasa da abin da yake cikinta da halittar da take da ita. Haka duk mallakarsa ce. Wanda shine mulkul a'yan ko mulkul awsaf. Haka nan mulkul tadbir kuma shi ke da mulkin sarrafa abin da yake sama duka, shi ke da mulkin sarrafa abin da yake ƙasa gaba ɗaya. Haka Allah ta'ala shi ke yin abin da ya ga dama, babu mai hana shi, babu mai ce masa dan me, a sama ne ko a ƙasa. As-samawa jam'u sama ne. Sama shine abin da yake, duk abin da yake sama da kai samawat ne. Kuma wannan as-saqful mahfuz shi ma sama ne, wanda shi ake nufi anan. Wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun. To haka sama ɗin nan, as-sama wanda muke gani ta yi mana rufi, ita ake nufi anan, wanda guda bakwai ne kamar yadda sunna ta nuna. Wal ard ana nufin jinsil ard, su ma guda bakwai ne. Wa min al ardi mithluhunna wa mithluhunna. Saboda haka ƙasashe su ma ƙasa ƙasa guda bakwai ce, ɗabaƙoƙi guda bakwai ne, ɗaya ƙasan ɗaya, ɗaya ƙasan ɗaya, har zuwa bakwai. Allah ya ce shi ke da mulkin sammai, shi ke da mulkin ƙasa. Wannan duk ƙarin bayani ne akan ayar da ta gabata ta naskhi. Ma'ana shi ke da cikakken mulki, wanda yake da cikakken mulki kuma yana da damar ya abin da ya ga dama, ya tabbatar, ya kore, ya ajiye, ya ɗauke. In aka ce akwai abin da zai yi, akwai abin da ba zai iya yi ba, to an yi wa mulkinsa iyaka, an tabbatar masa da gajiyawa, an tabbatar masa da kasawa, wanda kuma Allah bai sifantu da waɗannan sifofi ba. Kuma wa malakum min dunillahi, banda shi Allah ba ku da min waliyin. Min ɗinnan za'ida ce li ta'kid al-umum, dan a tabbatar da cewa babu wani majibinci da za ku samu, babu shi. Ma'ana ba wani wanda zai iya jibintar al'amarinku ya kawo muku abin da yake alkhairi ne kamar yadda Allah zai yi muku. Saboda haka kaga ashe shi Allah ta'ala duk abin da yayi yana nufin ku da alkhairi ne cikin yinsa. In hukunci ne, sanda ya hukunta muku shi alkhairi ya nufe ku da shi. In ya ɗauke ya kawo muku wani, sanda ya kawo muku shi ma alkhairi ne yake nufi da ku. Babu wani wanda zai iya muku wannan jibinta sai shi kaɗai. Wala nasir, babu kuma wanda zai iya taimaka muku ya raba ku da wani sharri sai Allah ta'ala. Saboda haka shine yake kare ku daga dukkan wani abin da yake zai cutar da ku. Imam Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa fassarar wannan aya, alam ta'lam ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama anna li mulka samawati wal ard, ashe baka san mulkin sammai da ƙasa? Ma'ana ka sani sammai da ƙasa nawa ne duka, wa sultanahuma, ikon da ke cikin ikon iko da sama da ƙasa duk nawa ne, duna gairi, ba wani na ba. Ahkumu fihima wa fima fihima ma asha'u, ina hukunta abin da na ga dama a cikinsu da abin da yake cikinsu. Wa amuru fihima wa fima fihima ma asha'u, kuma ina umarni a cikinsu da abin da na ga dama, ina umarni ga waɗanda suke cikinsu da abin da na ga dama. Wa anha amma asha'u, in hana abin da na ga dama. Wa ansakhu wa ubaddilu wa ughayyiru min ahkami allati ahkumu biha fi ibadi ma asha'u idza asha'u, kuma ina gogewa in canza hukunce-hukunce na da nake saukarwa bayina da abin da na ga dama sanda na ga dama. Wa uqirru minha ma asha'u, in tabbatar da wanda na ga dama. Wannan shine ma'anar alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Allah ke da mulki, shi yake gadanin dama yayi abin da ya ga dama. Malam ya ce wa hadha al-khabar wa in kana min Allah azza wa jalla khitaban li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ala wajhi al-khabari an azamatihi. Wannan maganar, in ji malam ya ce, duk da kasancewarsa Magana ce Allah ya fuskantar da ita ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama dan ya bashi labarin girman sha'aninsa. Fa innahu jalla sana'uhu, fa innahu minhu jalla sana'uhu takdhibun lil yahud. Wannan kuma Allah ta'ala ya haka ne dan ya ƙaryata Yahudawa allazina ankaru naskha ahkamit taurat, wanda suka ce ba zai yiwu ba a shafe hukunce-hukuncen at-taura, wa jahadu nubuwata Isa, suka kiyarda da annabcin annabi Isa, wa ankaru Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, suka nuna rashin yaddarsu da annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce ba su yadda da shi ba, lima ji'ihima bima ja'a bihi min indillahi, saboda abin da suka zo da shi daga Allah wanda ya canza abin da ya canza na hukunce-hukuncen at-taura. Fa akhbarahumullahu anna lahu mulka samawati wal ardi wa sultanahuma. Haka Allah sai ba su labari cewa to ku sani fa mulkin sammai da ƙasa duk nashi ne, ikon sammai da ƙasa duk a hannunsa suke. Fa innal khalqa ahlu mamlakati wa ta'atihi, halittu gaba ɗaya a ƙarƙashin mulkinsa suke, suna rayuwa ne ƙarƙashin ikonsa, ƙarƙashin ɗa'arsa. Alaihi musam'u lahu wa ta'atu li amrihi wa nahyihi. Dole ne in suna son zaman lafiya su ce sun ji sun bi, su yi saduda ga Allah ta'ala. Wa anna lahu amrahum bima sha'a wa nahyahum amma sha'a, kuma su sani Allah na da ikon ya umarce su da abin da ya ga dama kuma ya hana su abin da ya ga dama. Wa naskha ma sha'a, ya shafe abin da ya ga dama. Wa iqrara ma sha'a, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Wa insa'a ma sha'a min ahkamihi, ya mantar da abin da ya ga dama na hukunce hukuncensa, wa amrihi, ko umarninsa ko haninsa. Su san da wannan, inda za su rayu a cikin mulkin Allah to su yadda da wannan. To in ka ce ba za ka yadda da wannan ba, a ƙarƙashin mulkin wa za ka rayu? Sai ka fita daga ƙarƙashin samaniya ka sauka daga kan doron ƙasa, ba kuma ka je ka faɗa ruwa ba ka ce ka bar ƙasa. In ka faɗa ruwa ma a ƙarƙashin samaniyar Allah kake. To kaga ashe kenan in kana son zaman lafiya ka saduda, ka miƙa wuya. Wannan shine abin da malam yake cewa ayat tana nufi. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Ka kusan wannan har ake rigima da kai, ka ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani hukunce hukuncen da ya shafe naku, ka san da haka kuwa? To shine malam ya ci gaba da cewa Allah ta'ala ya ce wa annabinsa, ya ce wa muminai tare da shi, ku miƙa wuya ga umarnina, ku bar abin da na hana, ku yi ɗa'a gare ni cikin abin da na koge ko cikin abin da na bari. Babu wani abin da fala ansahu min ahkami wa hududi wa fara'idi, da abin da zan goge na hukunce hukunce na da iyakokina da farillata. Wala yuhawwilannakum khilafu mukhalifin lakum fi amri wa nahyi wa nasikhi wa mansukhi. Dan haka kada wani ya ba ku tsoro wanda yake saba wa umarni na cikin abin da zan yi umarni da shi, ko in hana, ko in ce ga wannan hukunci, ga wannan an canza shi. Kada wani ya tsorata ku. Fa innahu la qayyima bi amrikum siwaya, don ba mai tsaya muku in ba ni ba. Wala nasira lakum ghairi, kuma ba mai taimaka muku sai ni. Wa ana al-munfaridu bi wulatikum, ni kadai ne zan jibinci al'amarinku. Waddifa'i ankum, zan kare muku, zan kare ku. Wal mutawahhid bi nasratikum bi izzi wa sultani wa quwwati ala man nawa'akum wa hadakum, kuma ni ne zan tsaya in ga cewa na taimaka muku da ƙarfi na da izzata akan dukkan wani wanda zai yi ja da ku, ko zai yi gaba da ku, ko zai yi zara kan sakalin ƙiyayya da ku, ko faɗa da ku. Hatta u'liya hujjatakum wa aj'aluha alaihim lakum, har ya zan hujja kuke sama tashi tana ƙasa. To shine wannan ma'anar alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Haka mulki na sammai da ƙasa don na Allah ne ta'ala. Haka kakka ruɗe dan kaji an ce ka mallaki wani abu, a ce Allah ma malakat aymanukum, ka ji cewa kai ma an baka wani mulki, ka mallaki wani abu. Kada wannan ya ruɗe ka, ka manta da mai mulkin na haƙiƙa. Mulkinka mahdud ne, naƙis ne. Mulkinka mahdud ne, yana da iyaka, domin baka da iko sai ga abin da yake naka kawai. Abin da ka samu ko ta hanyar gado, ko ta hanyar kasaya, ko ta hanyar aka yi maka kyauta, ko sadaka, Wannan shi ko ka tsinta? Wannan shine naka. Shi ma bayan ka cikiya na tsintuwar ba ka tsinta ba kawai ya zama naka. Amma wanda ba wannan ba, to ko ka jajibo shi zuwa gare ka ba naka ba ne, ba mulkinka ba ne. Iya wannan da muka ambata shine naka. Ashe kaga mulkinka mahdud ne, iyakantacce ne. In a Kano kake, akwai iya gidanka ko gidajenka, sauran na mutane nasu ne. Baka isa ka dubi gidajen makotanka baka ce naka ne. In aka je banki, iya account ɗinka zaka ce a baka kuɗi a ciki, ko zaka ce a kai ma kana da mulki mara iyaka. Ko shugaban ƙasa bai da wannan damar. So ashe kaga mulkin ka mahdud ne, sannan mulkin ka naqis ne, tauyayye ne. Me ya tawayar mulkin ka? Akwai dokar Allah a kansa, ba komai aka yadda kai da shi ba. Akwai abin da aka ce kai shine halal, abin da aka ce kai kakkai da kuɗinka haramun ne. Saboda haka in kai mai biyayya ne ga Allah ta'ala, ba za ka fitar da kuɗinka ba ka sayi giya, ba za ka yi wannan ba. Saboda haka dole ka yi wa Allah ɗa'a cikin abin da ya haramta maka. In ma Allah baka bi haramtawar Allah ba, wata rana wani ƙato zai zo ya haramta maka wani abu kuma ka hannu. Eh? To daga ya fara cuta ta samu mutum, sai a fara likita ya fara cewa to kakka ci kaza, kakka ci kaza, kuma sai ka bi shi a nan. Kana ji kana gani za a kawo kayan daɗi, ana bismillah kana a ai ba na. Kaga ashe mulkin naka naƙis ne. Saboda haka mulkin mutum ɗan adam mahdud ne kuma ƙasir ne, naƙis ne. Allah ta'ala shi ke da cikakken mulki. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa am turiduna an tas'alu?
Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddalu al-kufra bil iman faqad dhalla sawa'a as-sabil.
Allah ta'ala ce am turiduna an tas'alu rasulakum, ko kuma kuna son ku tambayi, kuna nufin ku tambayi manzanku ne kamar su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Musa a gabanin haka. Wa man yatabaddalu al-kufra bil imani, wanda ya canza imani ya riki kafirci, faqad dalla sawa'a as-sabil, to wannan ya bace tsakiyar hanya. Am a nan tana nufin bal, am ce munqati'a, am munqati'a ita ce am bi ma'ana bal, wanda mun sha yin bayaninta. Anan istifhami ne, istifham ne shi ma inkari, kamar Allah ya ce bal aturiduna, ba haka ba. Kuma sannan idrab a nan ba idrab ne lil ibtal ba, ba idrab ne ibtali ba, idrab ne intiqali, intiqal min ma'ana ila ma'ana. Wanda suke da nahawu su suka san me nake nufi. Am turiduna, ko kuma kuna son, irada a nan bi ma'anar mashi'a, irada a nan ma'anarta ma'anar mashi'a, in ka ga baka ce ma'anarta ma'anar mahabba, ko kuna san, zaka iya fasara ta da mahabba a nan. Al-khitab huna lil umum, nan kowa da kowa Allah yake nufi a maganar nan, domin malamai sun ta saɓani, ana nufin musulmi, ana nufin mushrikai, ana nufin yahudu. Wasu su ce musulmi ake wa magana, wasu ce yahudawa ake magana, wasu ce mushrikai ake wa magana. To ka ɗauka kowa ake wa magana, saboda Allah cewa yi rasulakum, manzanku, akwai wanda ba manzansa ba ne? Ashe kowa da kowa ya shiga ciki, shi manzo ne zuwa ga kowa. Don haka nan hani ake yi bisa ga tambaya ta kwakwa, tambaya ta ƙure, tambaya ta a gane gazawarsa da kasawarsa, wanda shine aikin da Yahudawa da mushrikai suka yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce as'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min dhalika faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat fa'afawna an dhalika wa atayna Musa sultanan mubina. Allah ta'ala yake cewa yas'aluka ahlul kitabi, Ma'abota littafi suna maka tambaya an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu da wani littafin ba wannan ba, ka kawo wani daban daga sama. Allah ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun yi wa annabi Musa tambayar da tafi wannan, domin su cewa suka yi Allah ma suke so su gani, kai littafi aka ce ka kawo. Shi cewa suka yi arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah mu gan shi ido da ido. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim, tsawa ta kama su saboda zaluncin su. Da Allah ce am turiduna, shin ko kuna san? Wannan yana nuna su musulmi idan da su ake magana ba su yi ba, su ba su yi ba, amma wani abu ne da zai iya ɗarsuwa a cikin zuciyar wani in yana jin shubuhohi irin na Yahudu da Nasara, musamman game da nask da shafe hukunce-hukunce, sai ya ji cewa to ko ya zo ya yi tambaya. To sai Allah ta'ala ya katse wannan damar, kas su kuskura su yi irin abin da Yahudawa suka yi. Aka ce am turiduna an tas'alu rasulakum, manzanku, manzan a nan aka jingina shi zuwa gare mu. A ayoyi da dama Allah ta'ala yana jingina manzan ne zuwa ga kansa. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi. Ya zo ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna ala fatratin min ar-rusuli an taqulu yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin. Haka ayoyi da yawa sun ta zuwa da rasulina rasulina, manzanmu manzanmu, Allah yana jingina shi zuwa ga kansa. Amma a nan sai aka ce rasulukum, ko faqad an tasalu rasulakum, sai aka jingina manzancinsa zuwa gare mu. Saboda ka idafa ce bi itibarai ne, can Allah ta'ala yana jingina manzan zuwa gare shi a matsayin shi ya aiko shi, mu kuma aka jingina mana shi a matsayin an aiko mana shi. Saboda haka shi rasulullahi ne a matsayin Allah ya aiko shi, rasuluna ne a matsayin an aiko mana shi. Allah ce kama su'ila Musa min qablu, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa tambaya gabanin haka. A tashbihi a nan kwatanta tambayoyin waɗancan da waɗannan dan a gargaɗi musulmai cewa kas su yi irin wannan, dan tambayoyin da Banu Isra'ila suka riƙa yi wa mu annabi Musa alaihi salam tambayoyi ne wanda ƙarshe suka tike zuwa ga kafirci, tambayoyi ne wanda suka kai su zuwa ga kafirci. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna musu kakkuyi irinsu, tunda a cikin tambayoyin akwai inda suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha ala innakum qaumun tajhalun. Ya Musa, mu ma a sa mana abun bauta, ba ladabi. Ya Musa, ba ladabi, mu ma a sa mana abun bauta kamar yadda suke da shi. Kaga wannan tambaya ta kafirci ce ko ta girman kai, su nuna su masu girman kai ne. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, ba za mu imani da kai ba sai mun ga Allah ɓaro-ɓaro. Ko su yi riƙa tambaya wacce har za ta jawo ma a tsananta musu abin da ba mai tsanani ba. Ma launuha, ma hiya, ma hiya, ma launuha, wanda mun ka wuce irin tambayoyin irin wannan. To Allah ta'ala sai ya hana yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam tambayoyi irin waɗannan na kwakwa. Ce ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Ce kada ku riƙa tambaya ya ku waɗanda suka yi imani game da wasu abubuwa, in suka bayyana gare ku ba za ku ji daɗin su ba, za su ɓata muku. Idan kuma kuka riƙa tambaya lokacin da ake saukar da alqur'ani to za su bayyana gare ku. Afallahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qaumun min qablu thumma asbahu biha kafirin. Da can akwai irin da suka riƙa irin wannan tambayoyi, ƙarshe da aka ba da ansar kuma sai suka kafirce, suka tibire, suka ƙibi. To ashe me amfanin kai tambayar ba za ka bi ba? Shi yasa a hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka zo suka hana musulmi yawan tambaya ta kwakwa. Akwai hadisin sahihain, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna a'zama al-muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mafi girman laifi cikin musulmi shine wanda zai yi ta tambayar kwakwa akan wani abu wanda ba a haramta shi ba, a dalilin tambayarsa aka haramta shi. Fa hurrima min ajli mas'alatihi. Haka nan akwai hadisin Mughira ibn Shu'bah da shi sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim. Mughira ibn Shu'bah radiyallahu ta'ala anhu ya ce Muawiya ya rubuta wa Mughira ibn Shu'bah cewa ka rubuto min wani abu da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Mughira ya rubuta masa radiyallahu anhuma, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha kariha lakum thalathan, qila wa qala wa ida'at al-mal wa kathrat as-su'al. Ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya hana ku cece ku ce, wato gutsuri tsoma, an hana ku wato ya maɗiɗi, ka ji magana an ce an ce, ya ce an ce, ya ce an ce. Allah ya hana ku wannan. Wa ida'at al-mal, da tozarta dukiya, wa kathratu su'al, da yawan ainihin da yawan roƙo. An hana ku yawan roƙo, afwan, yawan tambaya, da yawan tambaya. Haka nan Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi mana huɗuba, ya ce ya ku mutane, Allah ta'ala ya farlanta muku hajji, don haka ku tafi ku yi hajji. Sai wani mutum ya tashi ya ce a kulla amin ya Rasulullah, duk shekara mu tafi hajji? Manzo Allah ya shiru, ya sake miƙewa ya ce ya Rasulullah, duk shekara sai mun je hajji? Annabi ya yi shiru, ya sake na uku. Manzo Allah ya ce law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum, da na ce eh da ta zama wajibi kuma da ba ku iya ba. Sannan sai ya ce zaruni ma taraktukum fa inna ma halaka man kana qablakum bi kathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Ku ƙyale ni matuƙar na ƙyale ku, in na yi magana matuƙar na yi magana to ku tsaya iya abin da na faɗa muku. Yake cewa kadai abin da ya halaka waɗanda suke gabaninku yawan tambayoyinsu da saba annabawansu, su yi ta tambaya kuma in an ba su ansa ba za su bi ba. Yace fa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fada'uhu. Idan na umarce ku da abu ku yi shi gwarkin gwargwado, idan na hana ku kuma ku hannu. Shi yasa Anas ibn Malik yake cewa an hana mu yawan tambaya, an hana mu yawaita tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zan abin da yake ba mu sha'awa an yaje ar-rajulu min ahli al-badiya, wani ba kauye ya zo Madina, al-aqil kuma ba kauye mai hankali, fa yas'aluhu, yayi masa tambaya, wa nahnu nasma, muna ji. Wato mu tunda an ladabtar da mu ba za mu ƙetare ladabi ba. Wancan da yake zaune a ƙauye bai ji hukuncin ba, don haka shi idan ya zo zai yi tambayarsa, tunda shi bai san hukuncin ba, da haka hukuncin bai shafe shi ba hanin. To yayin da zai yi tambaya a bashi an samu kuma sai mu ƙaru ta haka. Ka duba tsananin ladabi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da dai ake nufi da wannan ayar, ana gargaɗi ga musulmi cewa kada su kuskura su kwaba irin abin da Yahudu suka kwaba wa Annabi Musa alaihi salam, su riƙa tambaya su ma irin ta kwakwa, me yasa aka ce kaza, me yasa ba a ce kaza ba. In suna yin haka tambayoyinsu za su kai su ga kafirci. Wa man yatabaddalu al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah ce duk wanda ya canza kafirci, wato ya canza imani da kafirci, to wannan ya ɓace tsakiyar hanya, wato ya koma can gefen hanya yake bi, inda zai faɗa rami, ya karkace wa hanya wacce take madaidaiciya. Wanda kuma shine halin waɗanda suke mabiya wasu ba Allah ba, afuwan, waɗanda suke mabiya waɗanda suka bar biyayya ga annabawa, halin su kenan su kauce wa abin da annabawa suka zo da shi, su koma suna ta kawo wato irin ta'annutansu da ƙire-ƙirensu wanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun ƙure annabin da Allah ta'ala ya aiko musu da shi. To wani aya a ƙarƙashinta akwai wasu 'yan fa'idoji wanda insha Allah kafin mu je aya ta gaba za mu ɗan ambace su, sannan mu shiga aya ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.